Kai min kenan.
Menene da na gaya mata dalilin da ya hana ka zuwa makaranta shekaran jiya? Shine shikenan abin ya zama abin laifi?
To akan wani dalili za ka gaya mata halin da nake ciki? Ya kamata a ce ka san ni, ka fi kowa sani na a sanin halina a cikin makarantar nan. Ka san abin da nake so, ka san abin da bana so. Ai ba da kai ba wai da kai kaɗai ne fushi, har ita ma na yi fushi da ita.
Akan na gaya mata abin da ya faru? To ƙarya ne? Kana da kuɗin, Samir? Na faɗa mata, so what?
Haka ne fa abokina, amma I'm sorry, kai haƙuri kai ma.
A yau ai kai zan ce kai haƙuri tunda kai ka ɗau fushi. Dama lafiya lau nake.
Na yi da na sanin shiga hurumin da ba nawa ba. Na yi da na sanin shiga rayuwarka ba tare da na tambaye ka ba. Amma ina neman afuwarka. In Allah yadda ba zan ƙara ƙetare wannan hanyar da na shigo ba.
Siyama, ki haƙuri. Baki mun laifi ba, ni ne miki laifi da na watsa miki ƙasa a ido. Ba haka ba ne. Kuma in Allah da daga yau na miki alƙawari komai nawa ya zama naki.
Shikenan. Ni ma daga yau komai nawa ya zama naka. Kuma Allah ya sa kamar yadda ka faɗa komai naka ya zama nawa.
Siyama, dama akwai wani ɗan takaitaccen tarihi da nake so in gaya miki gane cewar dalilan abubuwan da ya sa nake ɗan daddoje miki wannan lokacin. Siyama, ni maraya ne. Tun ina yaro mahaifana suka mutu gabaki ɗaya. Na taso a hannun kakata. Ba ni da kowa sai ita. Kullum burin kakata illa ta ga burinta ya cika, ta ga na gama makaranta, na samu aiki, na riƙe kaina har na riƙe waɗansu ba ma ita ba. Makarantar da nake zuwa ina zuwan ta ne kawai wani lokacin ba na samun abincin da nake ci barantana in ci. A haka zan fito daga gida in gama karatu in koma makaranta a ƙafa in tarar ma maybe abincin lokacin ba a kawo mata ba. Kuma ni abubuwan ado ba su ba ne, ni ba su dame ni ba. Ni dai burina in ga na zo makaranta na cimma burina. Allah ya cika min burina, burin kakata ya cika. So waɗannan abubuwan ne yakan sa wani lokacin nake ɗan dojewa saboda na san cewar hanyar da nake neman in bi ba hanya ba ce da za ta kai ni mafita.
Hakika ka shiga cikin rayuwa mai tsanani, amma in Allah ya yarda zan maka addu'a. Insha Allahu burinka zai cika.
Na gode, amin ya rabbi.
Kuma akwai wani alƙawari da nake so ka ɗaukan mu.
To ina jin ki.
Ka yarda komai nawa naka ne?
In Allah da na ɗau alƙawari daga yau komai nawa ya zama naki, in ƙara maimaita miki.
So zuciya za ta yi shauki, baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki, wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Babu inda ban duba ba cikin makarantar nan amma ban ganka.
Wallahi so nake ɗan yi bitar karatu, shi yasa na zo nan na keɓe saboda na lura ko a makaranta ba na samun damar yin karatu.
Me yake hana ka karatu a gida?
Siyama ce take hana karatu.
Siyama kuma? Ta yaya?
Wato Bashir, ni ma na gaya maka ko ta yaya ban sani ba. Kawai akwai wani abu da yake nema shiga tsakanina da ita.
Kada ka sake ka tambaye ni, dan duk abin da ya shige ma duhu ni kaina ba lalle ba ne in gano shi.
Wannan ta mece ce kuma?
Siyama ce ta ce in baka. Yanan kai dariya.
Wai cewa ta san idan ta bani kyauta hannu da hannu ba zan karɓa ba, shi yasa ta biyo ta hannunka.
Anya ko babu wani ɓoyayyen abu tsakaninka da Siyama?
To Allahu ya alamu.
Yawa Siyama, dama ina son in tambaye ki.
Ina jin ki.
Wai me tsakaninki da Samir?
Ba na son rainin wayo. Akwai wani abu tsakanina da Samir ne da ya wuce abota?
Ba rainin wayo ba ne. Ya kamata ki kalle ni da idon basira.
Kina ƙoƙarin mun musu ne akan abin da ke kin san na fi ki sani. To, me da wukar?
Haba ɗan uwa. Kwana biyu ina ka shiga ne? Sai ka zo. Ban taɓa tunanin za ka iya salwantar da awanni 24 ba tare da ka sa ni a idanunka ba.
Ni kuma ban taɓa tunanin za ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki ba.
Me yasa ka ce haka?
Me yasa ki tunanin cewar idan kika min kyauta ba zan karɓa ba? Dama kina tunanin cewar komai naki ba nawa ba ne?
Na ji daɗi da ka gano haka. Kuma na gode da wannan matsayin da ka bani a zuciyarka.
Wai kuwa kin san cewar idon kowa a cikin makarantar nan ya ɗaga ɗambar tambaya soyayya muke ni da ke?
Kai kuma wace amsa kake ba su?
Wace amsa kike tunanin zan iya ba su?
Ban sani ba.
Good answer. Ce musu nake nima ban sani ba. Sai yaushe?
Sai jibi, saboda gobe ba zan shigo school ba.
Jibi? Lafiya?
Haka damu. Huta.
Shikenan?
Ke nake so in kina so zuciyata na baki.
Assalamu alaikum.
Wallahi ka ban tsoro.
Jamila, ina Siyama?
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Kana nufin ka ce mun baka san Siyama ta bar makarantar nan ba?
Kina so ki ce min Siyama ta bar makarantar nan ba tare da na sani ba?
Na ɗauka ranar da ka zo ka same mu, ban kwana kuke yi. Na ɗauka cewa kuma kun yi musanyen adres da kai da Siyama. Kuma a tunanina kai ne mutum na farko da ya kamata ta sanar da cewa za ta bar makarantar nan kafin ta sanar da ni.
Ke nake so in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. Ke nake so in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Abin da nake so da kai, babu wanda zai gaya ma gaskiyar da zan gaya ma a cikin makarantar nan, saboda babu aminin ka irina. Ya kamata ka mai da hankalinka. Ka ga yadda ka koma kuwa? Duk ka lalace a kan mace. Yanzu abin da ya kamace ka, ka tsaya da tunaninka, ka ga me ya kamata ka shirya wa rayuwarka da za ka samu wani abu na ci gaba.
Abokina, ba haka ba ne. Ni babban abin da ke ci min rai, ka duba irin soyayya da muka yi da yarinyar nan.
Da irin yadda da amincewa da muka yi da juna. Amma lokaci ɗaya in neme ta in rasa. Ni da zan samu in ganta ko da sau ɗaya ne. Ta faɗa min ta ce ba ta so na. Wallahi gwara wannan pain ɗin da wannan wanda nake ji.
Amma ka san duk soyayya ba ta kai na mahaifa da ɗa ba. Ka rasa iyayenka amma ka zauna ras sai mace. Ya kamata ka yi tunani, ka mai da hankalinka. Ba ga yadda ka lallace ba, kamar ba kai ba.
Shikenan, zan duba in Allah ya yarda, zan yi ƙoƙari in ga ko zan iya.
Ya kamata dai.
Na gode.
Abokina, haka ne. What's up?
Haka ne.
Ya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya na ganka cikin wani irin yanayi? Lafiya kuwa?
Eh, no, normal wallahi, kawai saboda ka san halin rayuwa da kuma ranar ta ɗan dame ni. Shi yasa kawai ka gani ba.
A abokina, kar ka ce min lafiya. Ai ban taɓa ganin ka irin wannan yanayin ba. Kuma ka ce min lafiya? Look at your face. Expression ɗinka, mood ɗinka have totally changed gaba ɗaya. Eh?
Eh wallahi, ba abin da ni ke damuna gaskiya.
Kuma in ban da kai ma, kai da ka riga ka kammala karatunka, kuma you told me cewa ka fita da first class credit, you just go and find a very good job. Ka je ka nemi aiki mana. Allah. Then for you to be hanging around haka on street, ka ringa yawo.
That's what I'm trying. Ba matsala, I will try my best to find one of job that I will do.
To Allah ya taimaka.
Na gode.
Amma ne dai ka dai kika gaya mana, amma there is something definitely wrong with you.
Ba matsala, in Allah ya I will try my best to find one of job that I will do.
Allah.
Na gode abokina. Sai ma babu sai ma na gode.
Aboki da ga ba da ka. Ba ni ka zo ne ga mun. Ba.
Ya hajiya?
Duk suna lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu bana ganin tana ɗan leƙowa.
Wallahi to ka san rayuwa ce, duk sai a hankali wallahi.
To shi kenan, to an hajiya a gaida ita. A gaida ita, madalla.
To za ta ji, na gode.
Kaga rayuwa kenan. Wannan baba irin mutuncin da take mana.
Kaka, dama kin san tunda na gama karatu na kawai a zaune nake.
Na'am. To.
Ba na wani aiki.
To.
Shine na ji labarin ana ɗiban ma'aikata a Kano.
To.
Zan nake so in je, shine na zo gidan nan don faɗa miki saboda na san cewa dama ke ba kya koma gida sai ƙarshen wata.
Eh, sai ƙarshen wata an biya ni.
Shi wallahi shine nake so zan faɗa miki zan je Kano, wani kamfani suna ɗiban ma'aikata.
To Allah ya sa a dace.
Zan je, Allah ya taimaka, Allah dai ya taimake mu samu a samu a ɗauke ni aikin nan. In Allah ya yarda ba zan dawo ba sai da aiki.
In Allah ya In Allah ya yarda.
Allah ya so ya yarda.
In Allah ya yarda za a ɗauke ka aiki. In Allah ya yarda.
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Albarkar darajar Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Darajar duba nan da kake yi. In Allah da za ka samu aiki. Aiki mai ƙwari kuma.
Amin ya rabbi, Allah ya sa.
Wanda za ka ba wani ma bacin ni.
Allah sarki.
Wallahi.
In Allah da ba zan dawo miki nan ba sai da aiki. Bi iznillahi.
To Allah To Allah ya albarka.
Allah ya shi ne zo ki min addu'a.
Allah ya albarka. Ai addu'a kullum.
Allah ya sa in samu.
Addu'a kullum muna ci gaba da yi. Muna ci gaba da addu'a.
Na gode.
In Allah da zaka tafi a sa'a. Kamar inda kake duba ni, albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Allah ya yarda. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai taimake ka kamar inda ka taimake ni. Ka samu babban aiki. Allah kuma ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya tsare.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Oh.
Zan je gidan in ɗebi kayana.
To, shikenan yanzu mun yi sallama kenan.
To ya za a yi?
To.
Sai an jima.
To.
Na tafi.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. Ubangiji Allah ka daman da wannan yaro lafiya. Allah ka daman da shi lafiya dan daraja Annabi da Alkur'ani. Allah ka sa abin da ije nema Allah ya bashi. Allah ya bashi dan daraja Annabi da Alkur'ani.
ये होंठ खौसर खूबसूरत है, मनचला है, लेकिन थोड़ा सा चाल है इसके साथ। हाय अल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र, मेरा बीवी बहुत खूबसूरत है। अरे फिर सामने आ गया।
Na yi da kai ka koya min yaren nan, ba ka so ka koya min. Yanzu me kake ce ma hoton?
Ki kwanta da hankalinki. A hankali in na koya miki yaran za ki gane me nake cewa. Kin ji ko?
Ko?
Kin ga bari tashi ne wuce office ma saboda kan zo makarantar na biyu take ba zan tafi da wuri ba. Maganar da muka yi fara da kai. Ka bari in na dawo sai mu ƙarasa ko?
To shikenan, nagode.
Ya.
Da lafiya.
Ya.
Da lafiya.
Samir, kanka ɗaya kuwa?
Nawa kika gani?
Please Samir, ka taimake ni ka manta da komai.
Wallahi ba zan iya manta da komai ba, saboda a duk lokacin da na ganki ciwon yana dawowa sabo.
Samir, kana so ka kashe min aure ne?
Ina so hakan ta kasance, matuƙar za ki kasance tare da ni har abada.
Rayuwa sai an ɗanyi nishaɗi, zuciya ke biɗar shawagi. Na gano, oh oh na gano, daɗin duniya yake saka shauƙi. Oh, yau na fita fili shawagi zanyo. Na fito filin wasa, ga abokai na min iso, na ɗauko kayan wasa, sun saka tuni na ƙara so, zami tseren haka ne nake, in an riga ni kuma dake, sai ku zo mi rige-rige, sai ku zo mi rige-rige. Rayuwa sai da nishaɗi, lokaci in kana da shi, ko gida ko kuwa daji, da na fito sai in ba da shi. Ina abokai kuma zo kusa gare ni domin ko kun isa, domin nishaɗin ku za ya sa in manta komai gaba ɗaya. Oh, oh, kun ga rawa irin ta manyan yara, Odije sako kiɗa mu ɗan cashe. Ranar da kowa ke nuna bajintar kofin gasa na lashe. Kada ku manta akwai 'yan mata a cikin mu, ƙawayen mu sun dace. Babu cece kuce, dama a ce, kuce mu ce haka ne.
Lallai ya kyautu, domin na san duka kun yi karatu, dole ne ku fahimci nishaɗi, ‘yan mata ko ba gaba. Ku zagayo, ku kewayo, ku zagayo.
Ku zagayo, ku kewayo, ku zagayo ko ba haka ba.
Ya na ga kamun sharing ɗin contacts.
Ina wannan yarinyar nan manya indiyan nan. Ita ce ta kura mu sai na bata fin ɗinka. Saboda na ce ni ma ban iya indiyanci ba, kai koya mu.
To, it's okay. Zillaziya kenan. Wannan ai mai kyau ce. Yes! Yes!
Amma ina fata ba dai ka kafa mata tarko za ka yi mata wannan halin naka ba dai ko?
Me kake tunanin za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko da ni ma bari in nemo ta.
Babu wanda yake da daraja, ko babu wanda za a ce mai bakuru ba sai Allah. Shi kaɗai ne bakuru ba. To idan babu wa'annan, gaya min inda za ki ce min wanda bai da daraja ce. Kina nufin sun sai ofisa kuru ne? La'anannen Allah kuma? Okay. Kin gani? Ah. Garin nan yau ana rana.
Amma abin gwanin ban sha'awa. Allah sarki. Yanzu wata ran haka za mu zo da 'ya'yanmu bayan mun yi aure. Ko?
Ban ji me kace ba, me kace?
Na ce bayan mun yi aure ma haihu, haka za mu zo da 'ya'yanmu.
‘Ya'yanki ko kuma ‘ya'yanmu?
'Ya'yanmu da ni da kai.
Ke? Tunda muke da ke na taɓa miki magana aure?
O dama yaudara ta kake yi.
To yanzu idan aka ce ne aure, na isa aure ne ma tukunna?
Ƙwarai kuwa.
To ai ko na isa aure yanzu ni ban isa haihuwa ba. Ke wai tsaya. Wai da yake wannan magana a ina muka da ke?
A bibi mana.
A bibi kuma yake magana aure tsakanin ni da ke.
Eh.
Hai da ke kanwa na kawo Kano ko? Kin ga abin da nake so da ke. Daga rana irin ta yau ki take hanyar can, zan yi tawa hanyar. Kar ki ƙara tunkara ta matsayin wannan.
Haba.
Na faɗa miki ki. Kin fahimce ni?
Haba dan Allah.
Ke.
An gaishe ki. Sannu da aiki. Gaskiya kina da ƙoƙari fa akan chatting ɗin. Duk mutum ya bai hana kansa sukuni.
Ka san me nake ne a chatting ɗin?
Sai kin gaya mu.
Kawai Indiyanci nake koya.
To makaranta ko inda kika shiga baki sanar da ni ba.
A'a. Kawai dai wani na samu a nan wai yana so ya koya min Indiya.
Sai ki ƙara himma ai, domin na ga lalle kina so ki koyi indiyancin nan sosai.
To ba ka koya ka bar ni ba?
Kai arne, na ci da yaƙi, na ci ta da yaƙi wallahi.
Saboda Allah.
Wallahi cewa ta tura mata da fix ina. Ina son ta Bilal. Kuma so mai tsanani, tunda nake chatting ban taɓa haɗuwa da yarinyar da na ƙaunarta a zuciyata ba sama da ita. Ina mata so kuma so mai tsanani. Kuma ita ma yarinyar she serious.
Wai da gaske ko da wasa?
Amma kuma ka san wani abu? I'm scared. But I don't know why. Wallahi muryarta daɗi ne da ita kamar ana busa sarewa.
Shege wata har voice note take ma yarinyar nan ko?
Wuce nan in ji ɗan fillo. I may exchange ɗin phone number yanzu.
Da kyau namijin duniya. Kai namiji ne.
Ga wani gardi ne yana turo min request. Ban dai san ko waye ba.
Ya sunansa?
Bara dai in duba in gani. Wai Elvis. Ka ji wani sabon suna kuma.
Elvis. Elvis ɗan gatan mata kenan.
Wani shagen gayen ne kawai. Gaskiya ne. Kin yi ba ƙarya. Amma sai dai kin yi kin san matsala ta? Matsala ta guda ɗaya ce. Yadda muka yi da ke a Bibi, haka za mu rabu da ke a Bibi.
Yanzu kana nufin duk voice note ɗin da kake tura min ba da gaske kake ba?
Duk wata magana da nake faɗa miki ta harkar voice note ko kuma ta chatting, duk gaibu ne, babu abin da yake fitowa daga zuciyata, duk daga baki na ke fitowa. Kin fahimce ni? Harkar iska muka hawo muka haɗu kuma ta nan za mu sauka. Sai mun haɗa Bibi ko? Idan kina da ra'ayi kya ƙara pingin ɗina mu ɗora inda muka tsaya. Na baki lafiya.
Yanzu tsakani da Allah abin da zaka min kenan. Na gaya maka abin da ke tare da ni amma ka ce ba ruwanka da ni.
Abin da yake damun ki ya damun ki. Wannan abin a jikin ki. Idan kin ga dama ki zubar, idan baki ga dama ba ki bar shi a jikin ki ki haifa. Ki rungume bebin ki. Bai dame ni ba. Daga harkar chatin kawai kin ga ba kanki faro ba ko ba kanki somo ba. Ya rage gare ki.
Ka za ka ma?
A'a, a'a. Ni dai a faɗa mun da zan ga wannan kyakkyawar fuskanta saboda na gaji da jamun rai da ake yi. Da gaske ko da wasa. Gobe? Farin ciki. Ai na za mu haɗu. Na kosa in ganka.
Alright. Yeah, I love you.
Ke nake so, in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso, faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so, zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso, gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Ina kuma za ki je?
Wallahi saura kiris in fashe da kuka.
Ina son na kashe wayoyina gaba ɗaya domin duk wanda ya shigo nan gurin akan ido na shigo.
Kana nufin kaga shigowa ta kenan?
Ina kallon ki, kina try ɗin number ta baki samu ba ko? Ni kuma ina gefe can ina dariya.
To ai kaga wannan sai ka sa in ji tsoro. In ɗauka ko kai mugun mutum ne, daga farkon haɗuwar mu ka fara min haka? What?
Na ji tsoro ne. Na buya kuma saboda idan na ga kin fi ƙarfi na sai na san inda dare mu.
To ai kai ma jin ka yafi ganin ka, saboda dama ina ta tsoron kada in yi zaɓen tumin dare an.
Ni ma dama faɗa miki ne ban ba. Domin gaskiya wato da ganki kin fa fili kyau.
Da gaske kake?
Ke zan tambaya, da gaske ke ko da wasa?
Ai ni tun da na ganka kuma sai na ji babu abin da zuciyata take so sai kai.
Ni ma tun da ka shigo nan gurin ido na kan keki, domin kin riga kin jefa ni kogin soyayyarki. Tsaye wannan da muke da ke a yanzu ji nake kamar na haɗiye ki. Let's have a seat.
Kai, sarkin rawa, ɗan mazari ya kai.
Kai abokina, I'm very very deeply love with her.
Kai abokina, baka da kyau fa.
Wato abokina, ban taɓa son wata 'ya a duniya ba da na ji ina ƙaunar ta irin Sumi. Irin san da take min ni kaina har bani tsoro yake.
Are you serious?
I'm very serious. Watanni da kaina nakan tambayi kaina da kaina, amma na rasa gano menene matsalata.
Kai abokina, Abin nema ya riga ya samu. Ba wani sauran miƙa hannu ko roƙo. Kawai ka tsaya kai amfani da damar ka kawai ka ji. Ni ma kar ka manta na ga mata wani ke nema. Ta. Yes! Yes too.
Wai me yake damun ki ne?
Babu komai.
Idan kin ga dama ki gaya min, amma ni dai na san ba abin da ke hana mutum bacci illa damuwa.
Ni ba abin da yake damuna. Kawai ni ma baccin ne ya ƙi zuwa.
Shikenan.
Hakika baki wa Faruk adalci ba. Kamar da ni ma baki min adalci ba. Hatta ke kanki baki wa kanki adalci ba.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Saboda zamana da ni a gidan nan, na fuskanci Faruk mutum ne na kirki, kuma mai taimakon mutane, mai dattako. Gaskiya baki kyauta ba da kika soyayya da ni.
Samir kenan. Ai ni tun da nake ban taɓa san mijina Faruk ba. Kawai na aure shi ne saboda wani dalilin da bai zama dole in faɗa maka ba.
Da gaske kike?
Samir, ya kamata kuma uzuri. Jaririyar zuciya ce da ni. Na fi so in yi soyayya da mai jini a jika ba irin Faruk ba.
Hello? Bayan jiya kin fita unguwa, yau ma za ki sake fita? To shi ke ba damuwa, zan turo miki Samir sai kai ki unguwa. Kin ga dakata. Ban yadda ki fita ba tare da shi ya kai ki ba. Yawwa, zai zo. Hello Samir.
Samir, I love you.
Siyama, kin san me kike faɗa kuwa?
Cewa na ina son ka. I love you, Samir.
Ke nake so in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi birki. Wallahi na baki zuciya. La la.
La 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 la.
Me kike kallo ne?
Kai nake kallo.
Tun da na shigo nan gurin na fara jin kamshin turaren jikinki. Da kuma na fara kusa da ke sai na ji kamar a jikina yake. Wutar sanki sai ƙara huruwa take a zuciyata.
Ka gaya ma wannan wutar ta bi a sannu, saboda ba na son zuciyarka ta ƙone. Ka ga in taka zuciyar ta ƙone, ni ma tawa ƙonewa za ta yi.
Da gaske?
Ka kalle ni, na maka kama da mayaudariya?
Ah.
To me ka gani?
So, ƙauna, sadaukarwa, amincewa. Na cinka?
Eh mana, kuma da ƙari. Anyway, mu je cikin mota. Akwai abin da zan baka.
Menene?
Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya. Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya. Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya.
Ranka ya daɗe, lafiya na ganka a cikin daren nan haka?
Lafiya lau. Ai dama na sa fitowa da dare. Dan yi irin wannan kewayen. Baka taɓa gani na ba?
No. Ban taɓa ganin ka ba.
Ba da je kwanta.
Wuya na samu san gaskiya na dace, hasashe kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman ba farraku.
Na kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Bismillah, zauna. Zauna. Samir, kamar yadda na yi maka alkawari, na samu maka aiki.
Na gode. Ranka ya daɗe, Allah ya saka alheri.
Amin, amma kar ka damu. Ka manta tamkar ƙanina kake. Ka ba sai ka mun godiya ba.
Gaskiya.
Baya ga haka kuma ina so maka albishir da cewa zan mallaka maka katafaren gida. Bayan nan kuma amma da sharaɗi. Sharaɗin nan ɗaya ko shine sai ka kawo min matar da aka aura sannan.
Ya na ga yanayin ka ya canja?
Eh, ba komai kawai ne, na rasa me zan ce ne.
Samir, yau wace rana?
Yau Lahadi.
Lahadi ko? Don Allah ya da rana ita yau mai zuwa kamar haka za ka fara aikinka. Sannan kuma a ranar zan mallaka ma gida. Ina kuma son ga matar da aka aura.
Alhaji, na gode, na gode mai gida. Allah ya saka alkhairi.
Kar ka damu.
Allah ya saka alkhairi.
Ci gaba da harkokinka.
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya. Na san bani shan wuya, na samu san.
Hello? Na'am? Ah, ranka ya daɗe. Lafiya lau wallahi sa ya aiki. Wallahi kwana biyu ne wata ta samu matsala ne, shi sa na daina chatting din ma gaba ɗaya wallahi. Ah, na san unguwar ma sosai ma kuwa. Ah, godiya nake ranka ya daɗe, godiya nake. Ranar Lahadi ko? Ok, to shikenan ba matsala insha Allah. Thank you sir. Na'am? Number nawa? Alright, to shikenan sir, ba matsala. Godiya nake sir. Yes!
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya. Na san bani shan wuya.
Na kira ki ne saboda ki zama shaida akan alkawarin da na ɗauka wa Samir. Domin yau ce ranar cikawa. Gogowar haka kana cin ofis ɗinka. Sannan kuma bayan kana cin ofis ɗinka ka mallaki gidanka. Amma fa shari'a na baka gida shine sai ka fito da matar da zaka aura. Sannan ka ji ko?
To.
Kana da ita? Ko za ka iya fito da ita?
A ranka da babu.
Baka da ita ko? Fine and good. Idan baka da ita abu ne mai sauƙi. Ni zan iya baka.
To, ba matsala.
Na san ai ba za ka iya ba ko? Na baka.
A'a, ai ba zan taɓa ƙi ba ai.
Za ka iya aurenta? Tambayar ka nake, za ka iya aurenta? Ke za ki iya aurensa?
Ranka ya daɗe. Siyama ce fa matarka.
Ba damuwa. Na san mata ta wuce yar gaya ma haka.
Haba Faruk, ka dinga magana cikin hayyacinka mana.
Assalamu alaikum.
Ko bai miki ba ne? Idan bai miki ba, wannan ya miki? A ina za ka dawo dawo Zauna. Kar ka tafi da zauna, zauna, zauna. Dama kai muke jira. You are part of the whole thing. The party is just beginning. Ki ma ki zauna. In wannan bai miki ba, wannan shine Nasib wanda kuke bibi chat da shi, ko ba shi ba ne? Ko ba kai ba ne?
Ranka daɗe, ni ne. Dama
Ni ne. Mijinta ko? Ni ne.
Amma ya aka kasan ina chatting da Nasib?
Ga wani gardi ne yana turo min request. Wanda ya san kowa ya ba.
Hello? Kwana biyu na ji ka shiru.
Wallahi kwana biyu ne wayata ta samu matsala ne, shi yasa na daina chatting din ma gaba ɗaya wallahi.
Ah, to wannan ai ba matsala ba ne. Ka zo in ya so sai in baka sabon waya ko?
A godiya nake ranka ya daɗe, godiya nake. Ranar Lahadi ko? Ok, to shikenan ba matsala insha Allah. Thank you, sir.
Okay. Salam. Na fara zargin ki ne daga lokacin da Samir ya shigo gidana ya ga hotonki.
Faruk ya tsani maci amana. Ina fatan za ka kiyaye, saboda na ga take-takensa ya yi zurfi a cikin ƙaunarka.
To amma Siyama, ya zan yi da soyayya da ke cikin zuciyata? Baki san cewa gani na da ni da ke ya fama min wani ciwo da yake damuna ba. Siyama, me yasa kike yaudare ni?
Samir, kana cikin hankalinka kuwa? Matan aure ce fa ni, kuma a gidan mijina kake gaya min waɗannan maganganun? Samir, ina son ka yanke duk wata alaka da take ta sanayya da ni da kai a cikin gidan nan.
Da haka nake bakin ciki sanar da ke cewa na tsane ki. Sannan kuma na sake ki saki ɗaya.
Ta samu masoyin gaskiya wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya.
Faruk, ka yi haƙuri. Na yi maka alƙawarin zan canja. Zan koma yadda kake so.
Zan sauya daga halina da ka sani.
Na dace hasashe.
Ba zai yiwu saboda ba kya cikin raina yanzu. Ba zan iya zama da ke ba. Ba kya so na tsakani da Allah. Yanzu duk wata tuba da ake zaki ne kawai saboda kina gudun kunyar duniya. Ina baki shawara tsakanin Samir da kuma Nasi. Ki yanke wanda kike so. Idan kin yanke wanda kike so, sai ki sanar da shi. Ko kuma ɗayan sai ya haƙura.
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya.
Kar ki matso kusa da ni. Domin a yanzu ba na buƙatar ki fuskaci inda nake. Na tsane ki. Ba na ƙaunar ki. Wanda ba san darajar aure ba. Wanda Allah ya sa na gano ki tun kafin faɗa tarkon sanki.
Ni ce, ka taimake ni dan Allah.
Yayin godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya.
Samir, Samir, na san ba za ka guje ni ba. Amma kai ne masoyina tun farko. Kai ne masoyina na asali. Don Allah kar ka guje ni kaji.
Kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman.
Kada ki kuskura ki ƙara matsowa inda nake. Domin a halin da nake ji a yanzu, in kika matso kusa zan iya kashe ki. Ki bar ki jin gaya miki. Na tsane ki.
Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya. Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya.
Samir!
Gamo da yo da sa'a duba ina dariya.
Samir!
Na san bani shan wuya. Na samu san gaskiya na dace. Hasashe kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman ba farraku ba. Kullum mi ta ci gaba har ƙarshen rayuwa a taƙaice.